Jama'a, bacci yana da matuƙar amfani saboda Allah ma ya halicci ɗan adam kuma ya sa da daddare ya huta. Saraka ya kamata ka sani duk abin da zai jawo baka yi bacci ba, ka guji wannan abu, saboda rashin yin bacci babbar barazana ce ga lafiyar jikin ɗan adam. Ina 'yan uwana 'yan TikTok masu kwana live ko masu kwana browsing suna kallo ba su iya yin bacci da daddare ba. Ku sani kuna cutar da gangar jikinku ne ba tare da kun sani ba. Rashin lafiya za ta yawan kama ku ba tare da kun gane ba. Duk yadda kika kai, misali babban mutum ana buƙatar aƙalla ya yi baccin awa 7 a duk rana cikin awa 24. Yayin da yaro ɗan matashi ake buƙatar ya yi baccin awa 10. Shi ko jariri masana sun ce ana buƙatar ya yi bacci na aƙalla awa 14. Domin baccin jariri ba illa ba ne ba. Amma yanzu tambayi kanka, da daddare kana yin baccin awa 7 kuwa a matsayinka na babban mutum? In kai matashi ne ɗan TikTok kana baccin awa 10? To rashin yin wannan zai iya jefa rayuwarka cikin hatsari da barazana. Ba don komai ba, masana da dama sun yi bayanin amfanin bacci. Cikakken shirin za mu kawo shi insha Allahu nan ba da daɗewa ba a channel ɗinmu ta Dr. Hafiz Kano TV ko kuma Taskar Murtala Kawo. Allah ya mana rahama, Allah ya ba mu damar yin bacci cikin salama.